Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke ba da ma 'yan siyasa su sai lokaci su bayyana manufofinsu da kuma ra'ayinsu da kuma shirye-shiryensu, haɗa ma sauran ma'aikatu. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa waɗanda suka haɗa da tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah da zan jagoranci shirin, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable wato a Nasir Sa'ad Ahmed, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Amma kafin mu je ga bakon namu, a yau maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki da dai sauransu. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. Wata cikin shirin na Siyasar Mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko, a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Nasir Ahmed wato Sa'ad, wanda yake kuma matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan lamura na siyasa. Za mu iya cewa Honorable wannan shine karansa na farko a cikin wannan shiri na siyasa, wadda da a baya can mun ta neman mu haɗu Allah bai ba, to yau dai gashi nan shirin ya same shi. Honorable, barka da wannan lokaci.
Barka mu dai.
Na'am, to alhamdulillah. A Honorable, bari mu fara da batun maganan tsaro, wanda na san ka fito daga yankin arewa maso yammacin ƙasar nan da kuma wato musamman ma jihar Katsina, wanda na san cewar batun tsaro ya dabaibe ita wannan jiha yau ba da dai, kuma an ji irin furce-furce na shi wato mai girma gwamna Dikko Radda da irin kalamansu da yake ta yi. Shin ya kalli yadda tufkar take tauyawa can?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abdul Fatah.
Na'am.
Wannan ƙasa ta mu cike take da wasu al'amura wanda suke ɗaure mana kai, wanda mu 'yan siyasa da kuma mutanen gari suna cikin wani tashin hankali wanda yau a ƙasarmu ba mu san inda muka fuskanta ba. Kafin ma ka zo magana jiha ta, ai magana ake ta ƙasa gabaki ɗaya, which is ana magana tsaron nan ya shafi Najeriya ne gabaki ɗaya, wanda idan ka diba akasari, kamar da kai magana, inda ya fi matsalar tsaro yanzu a Najeriya shine Yankin arewa maso gabas.
yankin arewa. Maso yamma.
Maso yamma, sorry. Shine fi ko ina rashin tsaro da ake cikin shi. But amma akwai wasu dramatic abubuwa da ake yi wanda mu a tunaninmu cewa gwamnoninmu 'yan wajenmu ne. In shi shugaban kasa ba dan wajenmu ba ne ba. Gwamnoninmu, kowane gwamna da ke yake na yankin, a wannan jiha aka haife shi. Kuma babu wanda zai zo ya taimaki jihar shi yadda shi da yake dan jiha. Shi ne ya san kowa, a nan aka haife shi, a nan aka haife maman shi, a nan aka haife baban shi. Albarkacin wani haihuwa da aka yi mai a wannan waje shi ya samu har ya zama gwamna a wannan state din. Tunda gwamnan Katsina ko gwamnan Zamfara ko gwamnan Sokoto ko na Kebbi ko na Jigawa bai iya tsallakawa South South ko South East ko abin nan ko North East ma ya je ce zai gwamna shugabanci, kaga ba zai yiwu ba. So wannan al'amari ne wanda mu a tunaninmu su gwamnoni da ɗan majalisu da sanatoci da 'yan state assembly, they are not ready.
Ba su shirya ba.
Ba su shirya ba. Me yasa muka ce ba su shirya ba? Ai kana faɗa cewa wai mutum ya je ya sai makami ya kare kanshi. Dole kuɗi zai sai makamin da ake saidawa har ya zo ya kare kanshi? Ina ga wannan kuɗi? Wanda yake faɗa da cikin shi, cikin shi ma kaɗai azabar da take isa shi ta yi azabar 'yan bandit ɗin nan. Saboda yunwa da take ciki, yunwa ita ce masu duk wani tashin hankali da ake a Najeriya. Inda duk faɗin da ake har yanzu kan abinci ake yin shi.
Kwarai da gaske, tabbas.
To yau yawwa, su ci abinci.
kuma 'yan bindiga suke nema
Yau in gwamnoni, gwamna zai fito ya iya ce ka kare kanka ko kai kaza ko kai kaza, ai shi ya san ni da shi, ya san cewa ya san inda ya kamata ya gyara.
Mutane, kasan mutanen mu yawanci abin da ke cutar su, shi yasa kullum muke bakin ciki, muke kuka na cewa mutanen mu an hana su su samu ilimi ingantacce. Saboda yau da mutanen sun samu ilimi ingantacce, sun sanya ake yin wannan hidimar gwamnatin, babu wani rufa-rufa da za a zo a yi musu. Shi sa kullum muke hitowa muke wayan mu mutane da kai cewa su tsaya su fahimta, wai mutanen nan da suke zuwa suke gaya musu abubuwa, suke ce musu ai kaza, kaji gwamna na wasu maganganu cewa ai shi ya yi iyayen shi ya yi kaza. Kai ka zo ka ce kana son wannan aiki a baka shugabancin nan, aka ɗauka aka baka, baka da wani excuse da za a kawo mutane haka ce wani ya fito ya kare kanshi, to kai ka gaza kenan. Kaga wannan ai ba magana bace ba. Kaga ana cire ma mutane, ana cire musu hope daga jikin gwamnati kenan, wanda kuma gwamnatin nan ita ce arzikinka wanda ya kamata ya zo jikinka yake hannunta, tunda akwai ai haƙƙinka kala-kala da ya kamata a ce na haƙƙin a hannun gwamnati, da tsaron da kula da lafiyarka da wasu abubuwa na more rayuwa da yawa yana a kan gwamnati ne. Amma gwamnati ta ce maka ka zare, dogara da kanka. To su da suka dogara, su ko suna da matakan tsaro da suke zagaye su wanda kudawa ba su ya taba shi. Me zai hana wannan matakan tsaron su janye daga jiki, shi na kare kanshi?
Lalle dai kam.
So kaga ba magana ba ce wadda ake wadda in kai ne magana wai zai sani in ji tausayin ka kana gwamna, ko zai sani in ji tausayin ka dan kana dan siyasa. In fahimci magana da kake kana yi ne dan Allah ko kana yi dan talaka ya samu sauƙi. Abu fata kasan nan tamu ana yin fim ne kala-kala, wanda yau dan bandit yana da dama, yana bugun gaba ya fito yana yin TikTok, yana gaya wa mutane wai cewa shi ga abin da yasa ya shiga wannan hidima ta banditry. Kaga wannan abin kunya ne ma ƙasar mu, abin kunya ne ma state ɗin nan namu. Ni na rantse maka da girman Allah, sorry to say, inda yau ni ina gode ma Allah da Allah bai sa ni ci zaɓe ba akan wannan lokaci da ake ciki. So da ko da ina son mulki, na rantsuwa da girman Allah, a wannan dai abin da ake tafiya da shi, ni abin kunya ne in tsaya ina wanda wani mukami cewa ina wani dan majalisa, ina wani abu, mutane a cikin wannan bala'i, ban ajiye ba.
Aka yi murabus ba.
Ban yi murabus ba, saboda ban da abin da zan je wannan constituency na guda biyu a ce da ni ne dan majalisa yanzu, me zan je in ba su, me zan je in gaya musu? Bai da amfani. Gwamnan ajiye, in lokaci ya wanda na ga shugabannin da suke sama wanda za mu iya aiki tare da haraji su yi, sai in dawo, sai in ƙara neman wannan zaɓe in Allah ba ni in je. Amma bai da amfani a ce yau kana mulki, wai wannan bala'in ya faru, a ce duk Najeriya wannan bala'in da ake ce, a ce an rasa mutum ɗaya wanda ɗan siyasa ne zai ce yau ni na ce na ajiye mulki na saboda ba a yin gaskiya.
Taɓarɓarewan harkokin tsaro.
Harkar tsaro, harkar tattalin arzikin ƙasa, mutane na cikin bala'i, suna cikin kuji, suna yunwa. Ya kamata a ce akwai waɗanda za su ce sun ajiye wasu mutane da yawa suna ajiyewa. Dole wanda ke kai zai gane cewa akwai matsala fa.
Na'am. To amma ya gamsuwarka da kamun ludayin shi gwamna Dikko Radda, yanda yake fita da bayanai da kafafen watsa labarai a ta jin shi yana magana akan harkar tsaro? Ana ganin kamar ya damu da harkar tsaro a jihar.
Gaskiya ni for me, ni dan jihar Katsina, ni a jihar Katsina akan ni dan Malumfashi gari na, gaskiya ni ban ga jajircewa shi a wajen harkar tsaro Ni ban gamsu ba.
gamsu ba. Me yasa?
Me yasa ban gamsu ba? Na farko, ya ɗauki hutu ya tafi na wata ɗaya. Kana shugaba na state gabaki ɗaya, ka tafi wata ƙasa ko ka tafi wasu ƙasashe ka yi wata ɗaya, ko me ka je yi? Mu bai gamsar da mu ba fiye da wannan matsalar tsaron da muke ciki. A cikin wata ɗaya zai iya lissafa mace nawa ce aka yi raping a garin Katsina, mutum nawa ne rasa rayukan shi ta wannan harkar rashin tsaron, mutum nawa ne harkar rashin abincin nan da me da ta shafi ƙasa yake ya rasa abin da zai ci, ya mutu kan wannan abin. Zai iya gaya mana ko zai iya gaya ma Allah wannan wata ɗayan da ya tafi ya fi state ɗin shi da ya bari ya tafi wata ƙasa?
To.
Ai akwai abin da ya fi ƙarfin a kan emergency rayuwar da muke ciki. Bai kamata a ce gwamna Dikko Radda ba zai iya barin state ɗin shi ta wani state ko da zai je nema ya wata ɗaya.
A dai halin da ake
A halin da ake ciki. Baya nan aka yi wannan zanga-zanga wata mu kan ba mu goyon bayanta, an kama yaran mutane da yawa. Wallahi Abu Fata, yau ko kwana 2 ba a yi ba, akwai maman wani yaro ta kira ni, Abdullahi Salisu dan Kurmin ma shine Kaduna. An Ɗauki yaron ta hitowa ya yi auren shi, bai wuce nan sura wannan watan da shiga ba, an kama shi, bai san hawa bai san sauka ba.
Allah sarki.
Uwa kuka take yi, ta rasa wanda zai taimake ta. Ta kyawo kira mu, ni am not support wani ya je ya yi Zanga-zanga, kuma shi bai ma yi zanga-zanga ba.
Zanga-zanga.
Akwai irin su da yawa wanda su ba san ma hawan su ba, fitowa suka yi, bala'i ya ritsa da su. Kuma gwamnati ya kamata a ce ita fa ta san laifin waye akan wannan zanga-zanga da aka yi. To wanda ke cikin matsatsin rayuwa, kai ka sani, ni na sani, gwamnati ta san cewa mutumin Najeriya mutum ne, talakan Najeriya mutum ne mutum da ya san me yake yi. Talakan Najeriya mutum ne mai haƙuri. Talakan Najeriya mutum ne mai jin maganan malamai. Talakan Najeriya mutum ne mai jin maganan shugabanni. Ni kaina nan da ban ci shugabanci ba, ina iya ɗaga waya in kira mutane na in ce kada ku yi abu kaza, kuma su ƙi, ba don kuma sun yi believing da ni cewa a'a, zan iya kawo musu take kyakkyawar rayuwa.
Kare da gaske.
So mutanen Najeriya mutane ne wanda suke da understanding, wanda yau inda abubuwan nan da ake yi da an yi shi ne don ci gaba, an nuna musu cewa wannan abin da muka yi, mun yi shi ne don saboda Najeriya ta ci gaba. Wannan maganar tsaron, an ga mutanen Najeriya sun ga cewa an yi shi ne bil haƙƙi da gaskiya, zuciya ɗaya. Yanzu akwai sojojin da suka fito suke magana cewa ba a ba su dama su je su yi wannan yaƙi ba. Kaga wannan ai abin kunya ne. Mu kamar yadda muka san cewa shi shugaban hafsan sojojin Najeriya yana iyakar bakin ruwan shi, ɗan arewa ne, kuma mun san shi na da kishi. Tun da muka san shi kafin ya kawo wannan mataki, kowa sai yana da integrity, ya san me yake yi, kuma mutum ne wanda aka tura shi wajaje da yawa ya aiki, wanda san ci gaban da yake yi ma aka hana shi wasu damammaki a lokacin gwamnatin baya.
An ga kama
Sai yanzu kuma Allah ya zo, bai nema ba, bai kaza ba, shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ga cancanta shi ya ɗauko shi ya bashi. So mun tabbatar da wallahi zai jajirce abin da kamata, amma ka san mutum ɗaya baya abu. Dole wanda suke tare da shi sai sun dage sun taimaka. Shi ministan tsaro, kamar da aka ce an tafi an yi flag off na wannan yaƙi da za a yi da wannan yan bandit, wallahi muna masu fatan alheri, kuma muna fatan su jajirce su fitta duk wani kyashi ko wata siyasa ko wani abu, su taimaki ƙasar nan. Wannan abin da za su yi da ministan tsaro da shi shugaban hafsoshin Najeriya da sauran wa'innan hafsoshin tsaron ƙasa, idan suka yi wannan abin suka tabbatar da cewa wannan 'yan bandit sun wiping nasu, ƙasa ba za ta manta da su ba, mutane ba za su taɓa manta da su ba.
Hafsoshin tsaron
Kuma in wani abu suke nema na ci gaba na ƙasa, su zama wani abu a nan gaba, wannan jajirce da za suka yi shine zai taimake su su kai wani mataki wanda ba su yi tunani ba.
A honorable, da yawa 'yan Najeriya sun fara samun shakku game da wannan al'amari na wannan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya. Duk waɗannan batutuwa da kake sa ake ta gani a Najeriya, yawancinsu sun fi faruwa ne a arewacin Najeriya, domin ba ka jiyo ire-iren su a kudancin ƙasa. Ko da akwai shi, to bai kata kara ya karya ba. Musamman idan ka a baya kayi maganan batun cewar da kana da wani matsayi a daidai wannan lokaci, kana iya murabus ka bar kujeranka saboda nuna cewar wannan abun ya dame ka. Zuwa yanzu ba a jiyo wani basarake ba, ba a jiyo wani gwamna. Kowa yana yin ƙoƙari ya faɗi nashi ne, watakila saboda ya kuɓuta daga zargin 'yan jihar na cewar baya tabuka abun a zuwa gani. Ba ganin cewar wannan matsala ta kai a yi mata rubdugu ta ko ta ina a arewacin Najeriya, 'yan majalisa, sanatoci, kowaye ne su tsaye da aikin su, ko da na rana ɗaya ne ko na sati guda ne, su ce su ba za su sake fita ba sai an kawo ƙarshen wannan matsala?
Ai ba magana a tsaye da ma aiki kwana ɗaya ba ne ba. Wannan hutu ya kamata a ɗauka wanda ya kamata Na cewa sai mun ga abin da ya tura mu buzu naɗi.
sai ba ta gani.
Don mai aji duk wani aiki shi, saboda ba tsaron nan, ko mai ƙasar shi za samu na arziki ba zai amfane ta ba in ba tsaro. Shi wanda kake ake magana cewa wani sarki ko wani dakaci, in ba tsaro bai ɗora wannan rawanin da ya wannan ya kwalliya. In ba tsaro, wani dan majalisa ko sanata ba zai ƙara dawowa yankin shi ce zai nemi kamfen ko ya zaɓe ba. In ya zo mutane ma ba za su bashi ba. So akwai abubuwa wanda ya kamata, kamar yadda na ga maka, drama ce ta yawa a Najeriya. Ana mai da abubuwa drama, ana ta drama, ana ta wannan. Saboda ni abin da na lura, majority 'yan Najeriya ko 'yan drama ne, kamar yadda 'yan Hausa film suke yi.
Wasan kwaikwayo.
Yau wasan kwaikwayo, wasan kwaikwayo yayi yawa a ciki. Ba a serious na abu, komai ana ɗaukar shi wasa, komai ana mai ɗaukar shi abin da shi comedy. Amma in ba haka ba, ni ne yau mutane suka zaɓe ni, na tabbatar da ban iya gamsar da mutane na abin da ya kamata, me amfanin abin? Ka ajiye. Ƙasashen da suka ci gaba, ba ka tilasta ma kanka abin da baka iya ba, ba ka tilasta ma kanka. In wannan hidima kayi iyayenka, kayi iyayenka, ka tabbatar da ba za a yi ba, wallahi gwamma ka soka ka ji kunya ta yanzu, ka ce kai ka soka saboda baka iyawa, da Allah ya tashi kama ka.
Sannan in so ake yi da ni da kai da sauran shugabanninmu da na tun daga aka tun da dagaci zuwa mai unguwa, zuwa hakimi, zuwa sarki, zuwa su wani mai mukami, ya kamata kowane state su zauna su hiddo da maslaha, su hiddo da wani abu na ci gaba wanda zai kawo na maganar tsaron nan. An ce mutane su sai makami, mutane ba su da kuɗi, ba wani mai kuɗi da zai iya sayan makami. Makamin da ya kai miliyan 1 da wani abu, ina za su iya siyan shi? Gwamnati ita take da kuɗi, tunda kuɗin al'umma ne. Kowane state suna da kuɗi, kowane local government suna da kuɗi. A zauna da mu chairman local government da waye da duk wani hakimai, to a state ɗin nan naku da local government sun mu duka mun zauna, muna son mu kawo wani abu wanda zai taimaki wannan abin tsaron. So cikin kuɗin ƙasa, kamar yadda ake cewa, na ga gwamnan Sokoto ya cire wata biliyan wani abu da ya yi gyaran borehole.
Biliyan 4.6.
To me amfanin wannan? Kaga wannan albazaranci ne da kawai wani son zuciya. So kamar irin wannan aka zo cewa shi kamar state ina Malam Dikko Raɗa ya zo ya kira mutane da masana da waye da 'yan siyasa ma a ci kowa ya zo, dukkan jam'iyyu, ka gane, duka a da magana ake ta state din, ba magana ake ta siyasa ba. Cewa muna son mu abu kaza, muna duk wani mai idea ya kawo. To kowane local government za mu cire mishi naira miliyan 200, naira miliyan 200. Kowane local government ya koma ya hada wa'annan 'yan vigilante da ake hadawa, kowane wani yan vigilante wanda mutane a koma su arziki wanda a nemi gudunmawa wajen su, su ba su siya su ba da. Kowane local government a tabbatar da an ba da bindiga ko da 200 ce, sai a raba su waje waje ba waje. Yan gari wanda suke da dama su sai nasu, wanda ba su da shi wasu su taimake su, masu arzikin garin su siya su ba da. In aka haɗa aka yi wannan, an ga gwamnati ta taimaka, masu arziki wanda suke da ƙarfi za su iya taimaka ma wa'innan gari nasu a squaring garin. Duk wani wanda ya zo, in dai ba ɗan gari ba ne ba, sai an bincike shi, an gane waye, an ga movement ɗin shi. In aka kama ɗan gari ko ɗan waye, yadda ya sa aka kashe 'ya'yan wasu, shi ma a kashe shi. Yadda ya sa aka kama 'ya'yan wasu aka ci mutuncin su aka mai, shi ma ya bar duniya, bai da wani amfani. Duk wanda zai zo gidanka kana zaman lafiya, ya zo ya ɗauki sirrin gidanka, ya ɗauki kaza, ya kai ka, a ɗauke ka, a je a anshi kuɗin fansa, a lalata da iyalinka da mai, bai da amfani ga mutuwar shi da zaman shi, saboda ya riga ya gurɓata. Kuma wannan hidima da ya shiga ba dole ba ta ba. Ana cewa wai wanda ya bandit za a iya brainwashing nashi a maido da wallahi duk wanda ya saba ya ɗauki mutum har bai rashin imanin shi ya kai ya je informer na ya ɗauki mutum a kai shi daji a je a ci mutuncin shi, wallahi ba mutumin kirki, bai da amfani a doron ƙasa.
Honorable, na ya fahimce ka, ba kama yadda da cewar a zauna a yi sulhu da yan bindiga ba.
Ai magana sulhu babu ita, magana sulhu babu ita. Yan bindigan nan ba su san iyakan matanmu da suka rafin ba. Yau ya kai ga a jihar Katsina akwai inda za a je ana son a aurar da diya, sai an ɗauki wannan diya an kama yan bandit. Ana son a yi noma, sun ɗauki ba haraji sun ɗora ma inda mutane. Wani irin bala'i muke ciki wanda duk yawan na abin for shekaru, ni dai a yau sani na da aka garin Katsina wannan bala'i ne mun kai shekara ta 7 muke.
Subhana.
To wanda wannan bala'i ya shafe mu yau, wanda ya daɗe na wannan abin, wani irin yafiya zami ne, wani irin cin fuska ne wannan, wani mutanen mu nawa ne bai kashe ba? Yau wai gwamnati ta yahe mishi, gwamnati ita kaɗai ce take da haƙƙi. Sauran mutanen da aka ci mutuncin su aka yi wannan, su ba za a tambaye su ba kun yadda a yafe wannan ko a bashi bai da wani amfani. Ko mutum da ya ci mutuncin shi, abin da musulunci ya faɗa, duk abin da kai ma mutum daidai gwargwado, in hukunci ya zo a yi ma shi daidai da abin da kai. Su ba laifi ba ne ba mutum ya kashe a kashe shi, mutum ya yanke hannu a yanke mishi. Su duk wannan abin in ana yin shi ana tsawatarwa, babu dan wani, babu dan kaza. Gwamnati ta yi hidimar ne tsakaninta da Allah, mutanen gari su yi hidimar ne tsakanin da Allah. Ko ɗanka ne ka san bai da gaskiya yana yin wannan hidima, ka tura ka faɗi gaskiya a ɗauke shi a wannan, bai da amfani a wajenka wallahi. Ya cutar da ka, cutar da al'umma, bai da amfanin haihuwar da kai ne. So inda za mu focusing akan wa'annan abubuwan mu zo za mu samu sauƙi. Sannan ko da an samu sauƙi ba, gwamnati ta daɗe tana ɓata wannan hidimai tun shekaru, tun muna yara ake ɓata Najeriya, wanda ya zamto na ga maka maganar ilimi an taɓarɓarar da shi. Wanda bai da ilimi zai abu ba hankali.
Kwarai da gaske, a jahilce zai abin.
A jahilce. Ko da mutum ya sami ilimin addini, ilimin addinin da muke samu ba wasu ana karantar da su ne ko su samu Qur'ani ba ma a fahimtar da su mai Qur'ani yake faɗa.
Na'am, kamar littattafai da hadisi.
Yawwa, ba su sanin wa'annan abubuwan. Kana da karatun Qur'ani ba ka san me Qur'ani yake faɗa, dole ka je ka kai yin abubuwa ba tare da abin nan ba. Ko da ilimin Qur'ani aka samu yau, Wanda suke yin karantarwa ta ƙauye, ta wajen almajirai, ta waye, suna faɗakar da mutane. Su ma a samu wanda suke koya musu wasu abubuwa na zamani, wanda in suka zo ilimin za su sa kimiyya da fasaha a ciki, an koyar da kai, a gaya maka yadda za ka yi ta yadda rayuwarka zamanance, yadda za ka yi da rayuwarka. A samu wani abu ne da zai canza ma mutum mindset ɗin shi na cewa ba zai iya yin abin da ba daidai ba. Ko dai ina da wannan ilimin Alkur'ani, ilimin Alkur'ani bai ce ka zo za ka kashe mutum ba, kana yanka shi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana salati, kai kuma kana Allahu akbar kana yanka shi. Wani addini ne ya ba da wannan? Wani ilimi ne ya ba da wannan cewa kai wannan abun? Ko a ilimin Kiristanci babu inda aka ce ka kashe wani, ko ka yanka wani, ko ka ci zarafin wani, ko kai sata, ko ka zina da dan wani. Duk wa'annan abin da ka sani wanda Qur'ani ya hana, haka a Kiristanci ma a Bible an hana shi. Ba duk wanda ya maka ce a yi wani abin da ya zo ba daidai ba, za ka cutar da wani dan uwanka ko ya yake, yadda babu shi a Qur'ani haka babu shi a Bible. So kawai san zuciya ne na dan adam da kuma ita gwamnati da ta bari, saboda gwamnati da abin da ya sa muke faɗin gwamnati, gwamnati ta fi kowa fawa. Gwamnati ce in ta ce kawai wanda ya fito, ba mai fitowa.
Ba mai fitowa.
Gwamnati ce in ta ce ta sa Katsina ta sa state of emergency, duk yadda za a yi wa'annan mutane sai an kamo su, wallahi an kamo su. Waye su? So abin da muke son ka gane abu da mutane, ba za mu jira kamar yadda shi gwamna ya faɗa ba cewa mu jira wai gwamnati kada ta yi, sai mun taimaki kanmu. Ba mu da kuɗin da za mu sai makamai. Gwamnati yake magana mu sai makamai, ba mu da kuɗin da za mu sai makamai, amma gwamnati tana iya taimakon mu. Sannan mutane su kare kansu, sannan mutane kuma su diba su duk wanda ba su yarda da shi ba, sun gane cewa ba su yarda da shi ba, kar su ɗauki doka a hannunsu, su je su miƙa mu hukuma shi ba mu yarda da wannan ba, a bincike kan shi. Wannan abin shi ne zai taimake mu a gane cewa a'a, waye ba ta gani, waye mai mutumin kirki. Sannan an raina kuma ko gwamna ma ya raina sarki, yana iya kiran sarki kai tsaye ba daraja. Duk wa'annan darace-daracen mu 'yan siyasa an koya mana ba mu darata wa'annan sarakunan namu. Su ne wanda da su ne shugabanninmu kafin mu 'yan siyasa mu zo mu shiga daga ciki. Mun mai da komai siyasa. Yau Sarkin Katsina in za mu gan shi yana darata sarki, zai iya faɗuwa gaban sarki, kujera da ƙyar zai zauna ta in sarki na waje. Dole duk wanda ke da mukami sai ya darata duk wani hakimi, Wani basarake da ke wannan shi, so da su wa'annan sarakan sun fi shi kusa da al'umma.
Sarakiya. Kwarai da gaske.
Su wa'annan sarakan su ne suke duk wani loko da sako da ke cikin state ɗinmu ko yake cikin Najeriya, su ne suke da access to mutane. Sun san sunan mutum, sun san sunan waye, sun san sunan kakan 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 shi da bai tunani sun sani. So wa'annan mutanen dole sai mun dawo ba su respect, dole sai mun zo mun jawo su a jiki. Basarake ne yau bai da kuɗi, an bashi, rigar shi ta lalace, bai da mota hawa, bai da kaza, bai da kaza. Shi damuwar shi, shi da bai da wata sana'a. Duk wanda ya zo kawo mai kuɗi naɗe shi ma dai sarauta. Sarkin wadaji akwai wanda ya da aka ba sarauta, sarkin wani abu aka bashi. Kawai mutane ne wanda kai baka san waye mutum ba, ya zo da kuɗin shi, ya zo ya nuna yana son wani sarauta, za ka ɗauka ka bashi. Neman kuɗi kake yi, saboda baka da kuɗi, gwamnati ba ta taimake ka ba da wani abin da Kuma aikin da kake yi.
Kuma aikin ka kake yi.
So za ka ɗauki sarautar nan ka bashi ba tare da ka san waye shi ba, ka zo ka maida shi mutum ya shiga cikin mutane yana ta ɓanna.
Subhanallah. To ba ga ɓangaren sha'anin tsaro, bari mu leka tattalin arziki. A makon da ya gabata kawai ba waye gari aka waye gari da ƙarin man fetur, domin kafin nan kuwa an jo ita wato kamfanin mai na NNPCL tana bayanin cewar ta yi wato tana cikin wani yanayi na rashin kuɗi wanda basu suka sun yi mata kauri. Ita ne dai ha ila ta ƙara fitar da sanarwar cewa tana cin riba, ta samu wani magudan kuɗaɗe wanda ta ci riba. Kawai satin makon da ya gabata kawai aka ji cewar ai ta yi ƙarin man fetur, wanda aka je fadar ita gwamnatin tarayya ta ce ita san ba da yawunta ba Mele Kyari ya ƙara wato kuɗin man fetur. Abun mamaki kuma sai aka je shugaban ƙasa da yake ziyara a ƙasar China, aka ji cewar shi kuma ya bayyana cewar yana gaya wa 'yan Najeriya mazauna ƙasar China cewa sun yi ƙarin kuɗin nan ne domin mai inganta rayuwar masu zuwa masu tasowa. Shin babu tufka da warwara ko kuma menene ra'ayinka kai?
To ni ra'ayina a kullum akan magana gidan mai na NNPC, mutane ne wanda su kansu kawai suka sani. Kamar yadda na faɗa a kullum inda aka zo magana NNPC, ina faɗa cewa an daɗe ana 419 a gidan, ana fraud a wannan gida, saboda abu ne zaka lura kamar da wutar lantarki a Najeriya an ƙi barin ta ta samu saboda wani business da ake da wani interest na wasu cabals, na wasu inda Su suke ganin su kaɗai suke da Najeriya. To haka the same ne a gidan mai na Najeriya na NNPC. In ba haka ba, a ce wai yau Najeriya da take cikin ƙasashe wanda suke tace mai a duniya, a ce wai mu yau muke layin mai. Sannan a zo a ce duk arzikin da Allah ya mana a Najeriya, muna da man fetur, muna da wa'innan abubuwa, muna da population, muna da mineral resources, muna da abubuwa da yawa, wai a ce yau ba mu da refinery ta mu ta kanmu ta ƙasar mu wadda muke ta da an ba an kashe ta, kuma an anshi kuɗi ne. A sani na, tun mulkin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, NNPC ta anshi kuɗi cewa tana son ta gyara Wayannan matatu.
wayannan matatu.
Wallahi wallahi, ka zo rantsuwa 'yan musulmi, a lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari muna ɗaya daga cikin wanda muka kawo kamfani da ƙasar Dubai, ana kiransu ENOC. Ko ana iya browsing zai gani. Wallahi muna ɗaya daga cikin wanda muka kawo wannan kamfani, suna son su zo su canza, su zamanantar da refinery mu Kaduna, Warri, Port Harcourt, su zamanantar da ita. Wallahi saboda interest ɗin wasu cabals da suke wannan lokaci suka hana, suka je suka yi signing da wani kamfani, kamar ina jin kamfani shine daga ƙasar France. Suka yi signing, ba wahalar da babu. Shekara ɗaya muka yi muna wahala, muna pushing ya za a yi a kawo wannan abu. Kuma su a lokacin za su ba mu kuɗi ne mu ba su wani oil block da za su riƙa hidda kuɗin su for shekara 10. Kuma a lokacin kuɗin da suke magana za su gyara wannan refinery, gabaki ɗin shi bai wuce dala miliyan 3 ba, dala biliyan 3. Amma ko lokacin da aka yi signing a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya tafi, mu aka yi signing gyaran refinery ɗin nan, kuɗi ne mai yawa. Kuma da aka sami wannan gyara wannan refinery, yau shekara nawa ba a gyara wannan refinery ba?
Gashi ma suna ƙoƙarin za su gwanjanta da su ba 'yan kasuwa.
So kaga ina wa'ance kuɗin da aka ba na gyara?
Sun tafi.
So kaga wannan abu na da maka kullum ne ake na 'yan Najeriya, ba a shirya a gyara wannan refinery. Wato ma yanzu ban tambaye ka abu fata, in an gyara refinery nan kamar daga Kaduna, daga inda ake tatan mai zuwa Kaduna, ta yaya ka kawo crude oil ne? Wani pipeline ne ke aiki?
Shi ma dai wani sabon aiki ne.
Ba ta yadda za a yi kai wai ka gyara refinery ta aiki. A gaya mana shi aka gyara wannan pipeline din da za a turo wanda ake tura Da za a turo ɗanyen man na tace shi, ta ina za a yi ɗauko shi?
Wannan ɗanyen man.
Za a mota yau aka ce za a ɗauko jigilar crude oil a mota truck, a ce a kawo shi Kaduna, a cost ɗin da zai yi ba mai ma iya sayan man. So maganar wai matatan man Najeriya za ta fara aiki, ban san ko wannan shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya kawo wannan pipeline da ake, kuma an ce na gas ne.
Na gas da za
za a wannan to ban san shi za su yi su turo man ya zo Kaduna ko ya ne, ban sani ba. Kuma shi ba har yanzu dai ba a gama ba.
Ba a gama ba, ana kan yi.
So ana kai. So kuma ba mu da muna da layin dogo da zai iya tohowa daga inda ake ɗaukar man nan ya toho har Kaduna, ana iya a yi a yi amfani da wannan train din, a ce a sako crude oil tankuna tankuna tankuna, tun da ƙasashen da suka ci gaba duk suna wannan abin da zan ne kamar ka halbo shi a cikin pipe la za a kawo shi ga juye, kuma ya juya ya ɗauko wani haka, kuma za a ɗaukar mai da shi wanda aka tace a koma da shi site ɗin da aka ɗauko, duk ana yi.
Amfani da
So Najeriya har yanzu na ga maka muna da komai Allah ya mana, muna da masu ilimi, muna da masu son kan ma, muna da mutane wanda suke tausayin ƙasa, muna da wanda ba su tausayin ƙasa. Dukkan duk abin da ka sani Najeriya Allah ya mata da arziki da komai, but amma we are not ready, ba mu shirya ba. Kuma ni da nake tasowa, kuma nake tunanin ni ma wata rana zan iya zama wani shugaba, wala ina losing hope. Me yasa nake losing hope? Babu mataimaka. Yan Najeriya kowa yana zama wani ya samu ya zo ya bashi. Kaga mu ne siyasa muke yi, but amma kullum matsalar da muke samu cewa wani yana jiran kai kawai yanzu ba siyasa, lokacin siyasa ba ba ka koma kana ɗawainiya da shi, kana kaza kana kaza, ina ka gan shi sata za ka yi, babu. So wannan saukar da ba a yi, ka gaya wa mutane gaskiya, ni fa lokaci in yayi ina da shi zan baku, in man da shi ba zan iya ba. So wannan kashe kuɗin da kullum muka sa mutane 'yan siyasa ke yi, kullum suna neman dama ta ya za a yi su samu su mai da wannan kuɗaɗe da waye. Mutum ya yi shekaru yana wahala, ya zo ya samu office, ya samu wani abu, kana tunanin ta kai zai fara yi? Ba zai fara ta kai ba. So da kai ma baka mutunta kanka ba, baka riƙe kanka ba, Baka zaɓe shi don ya je ma aiki ba, ka zaɓe shi ne saboda yana baka wani hasahi. Mu duba cancanta. Yau ko ni ta neman zaɓe, a ga wanda ya fi ni cancanta a ƙyale ni, a ɗauki wanda ya cancanta a ɗauke shi. Yau da gobe in ina tiya ina zan iya jajircewa, in na ga cewa ana su ɗaukar wani wanda ya fi ni, zan jajirce ni ma in kamo wannan. Saboda in zo in ƙara neman abin nan a zaɓe ni ma in je in yi abin arziki. Amma yanzu ba ana siyasa ba ne ba wai don abin arziki. Kuma gidan NNPC da kake gani shi, siyasa ta shiga ciki. Yau Dangote, mai girma Alhaji Aliko Dangote, mai kamfanin Dangote, ya iyaka abin da zai yi. Mun gode ma Allah, mun gode ma shugaban kasa Muhammadu Buhari, saboda wannan credit din shi zan ba ma lokacin shi aka samu wannan refinery. Tunda ni na tabbatar da a wannan gwamnatin ce wallahi shugaban kasa wannan kai shugaban kasa Tinubu da cabinet din shi, a yadda muka ga ana tafiya, bara a ba Aliko Dangote ya hassasa wannan refinery.
Ko zai yaya.
Ko ya zai ba a bar shi wannan abin. Amma mun gode ma Allah, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a lokacin shi da kulawar shi da taimakon shi da taimakon wasu mutanen kirki wanda suke tare da shi, har shi Dangote, Alhaji Aliko Dangote mai kamfanin Dangote Refinery, ya yi refinery nan. Yau gashi har za ta albarkaci mutanen Najeriya. Kuma wasu suna ta babake ne suna hanawa. Bai yiwu a ce an tace mai. Yau Alhaji Aliko Dangote ya fito ya magana, ya ce shi ba shi zai faɗi farashin mai ba, gwamnati ita ce za ta faɗi farashin za ta sai da mai. So ta ba shi mai a naira. Tuni na rasa gane wace irin sarƙaƙiya ce a nan ciki. An sai da ma mai, kuma an ce ba za ka sai da mai ba, sai wasu ne za su sai da mai, za su faɗan ma farashin. Ko ba an sai da kamar ne yanzu ba, a ce nan matata ce, sai na ce sai da mun mai, na biya ka, sai na tace mai na mai ruwanka da idan sai da mai na. Ni a tunani na kenan.
Shikenan.
So ba mu san ya kamata shi ba Alhaji Aliko Dangote ya fito ya wayar mana da kai mu fahimta, saboda in ba ka ba kai sami ta jin haushin gwamnati, kila laifin shi ne, ko kuma mu riƙa jin haushin gwamnati, mu riƙa jin haushin shi, kuma kila laifin gwamnati ne. Ya fito ya wayar mu mutane da kai. Wasu wanda ba su gane ila yadda yake magana, in shi bai iya yin fashin baki ya daddala abubuwa, ya samu mutane wanda zai ba su fito ƙwararru su gaya ma 'yan Najeriya cewa wannan mai da aka bani ga yadda aka yi wannan agreement ɗin, ga yadda aka yi kaza, ga yadda aka yi kaza.
Ƙwararru.
A'a, wannan abun ni daga wajena ne. Mun san cewa ba lahin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ya iya yin shi da shi da mataimakin sun sa an bashi mai. So mu kuma amma mun zo mun nan da shi da ya rufa ne da wanda ake saida, har ana cewa wai nashi ma zai fi wanda ake saidawa yanzu tsada. Ba mu gane ba. Kuma man shi yana ɗaya daga cikin man da duk duniya ba inda ba za ka yi shi aiki ba. Ni ban taɓa ganin mai wanda kamar ruwan sha ba, kamar ruwan da za ka sha, ban taɓa ganin shi a rayuwata ba. Ni ido da ido dai ban taɓa ganin shi ba wallahi, sai da na ga nuna a matatan man shi. So kaga ci gaba ya zo mana, mutane za su samu aikin yi, za a samu abubuwa. Amma ita gwamnati, tunda ita ke da ruwa da tsaki, ta hana. Yau muna siyan litan mai 940. Wani irin bala'i muke ciki? Kuma ana cewa wai muna mulkin demokaradiyya, su ana mulkan mutane ne, ana yi don su. Ya kamata a diba meye mutane ke so. Ai mutane ne su suka ce ba sa son a riƙa biyan wannan subsidy, kowa ma ake biya a biya shi. Mu ba ma son titi yanzu, ba ta titi muke ba wallahi. Ba ma son wani abin more rayuwa, abin mu ci dai yunwa ta fita daga cikin mu, mu dawo. Ka diba yadda nake.
Honorable.
A ai magana gaskiya ake yi. Jin daɗin da nake yi shekara 5 da ta wuce zuwa shekara 3, 2, wallahi ban yi shi yanzu. Ban iyawa. Ƙarya nake in na ci zan yi abin da nake yi baya. A ɗan zan faɗi ne ga baki ɗaya, a yi ba wan baka ne.
Da zai yi ba. Subhana.
Ka gane? Saboda ai capacity yanzu ba kowa ke iya riƙe capacity da yake shi shekara ɗaya ma da ta wuce ba.
Babu.
Limit ɗin ya sauka, abubuwa sun yi tsada, baka iyawa. In kana kashe ₦1,000 a rana, yanzu sai ka kashe ₦20,000. To wace irin rayuwa muke ciki? In dai kana zama a Najeriya, duk duniya ba ƙasar da baka iya zama ba wallahi, babu ita.
Komin wahalanta.
Duk wahalata, duk tsadar rayuwar ta, wallahi babu ita. In dai a nan duniya take, wallahi zaka je ka zauna. Saboda mun kai ƙarshe, kuma ga ba ci gaba, ba ci gaban. Saboda yau kuɗin da aka ce daga lokacin da Allah ya ba ma Bola Ahmed Tinubu mulki zuwa yanzu, ka gaya min, ni da kai da muke arewa, mu wani ci gaba ya zo mana wanda za mu ce yau gashi wannan ci gaban gashi daga wannan gwamnatin ta assasa shi, wanda za mu ce mun same shi? An cire subsidy, an tara kuɗi, NNPC ta ce ta ci riba ba daɗewa, ta zo kuma ta ce ta faɗi. Shi sa na gaya maka magana ake yi wadda babu kan gado. Najeriya, fim ɗin da ake yi a Najeriya ya yi yawa.
Ya kamata ni a nawa tunanina, yadda muka san cewa tunda Allah ba mu shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima. Na farko, Bola Ahmed Tinubu dan kasuwa ne. Kafin ya samu wannan abun, ya yi kasuwanci international, ba yadda za ka mai ta kasuwanci wanda bai sani ba. Shi mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima Ma'aikacin banki ne.
ma'aikacin banki.
Duk wata sako da lungu da wani abu na abu da zai taimaka economy kasa na magana kuɗi ko na wani kaza, wallahi ƙarya kake kai mai ƙarya akan shi, kuma ba za ka gane mulki ba. Ya yi gwamna, ya yi sanata, yanzu gashi a vice president. Duk wani sako da abin da na gwamnati ba abin da za a gane. Sannan har wasu su zauna wanda ni na tabbatar da waɗanda suke a kan madafin iko na NNPC ba su girme su ba, ba su yi su wayo ba, ba su yi su ilimi ba, ba su yi su sanin ya kamata ba. Ya kamata a ce wa'annan mutane kan karkab a kore su, a canza su. Ba su da wani amfani a Najeriya, ba su tsina namu kowa komai ba sai tashi hankali. A kore su kaf, a ɗauko wasu wanda suke tasowa, tunda akwai yara wanda suke ƙasa da su, wanda su suna da zumman su zo su makasa su wani abu, tunda waɗanda sun daɗe. Ka ba mutum mukami ya shekara wajen 7, 8 yana yi, me zai yi in ba tare wani abu ya kwanta ya ji daɗi shi? Yau da ya san cewa yau za a iya cire ni,
zai abin da ya kamata.
Zai abin da ya kamata. Amma yau abin da ake yi, in kana saman mulki, saboda baka sa cire ka, za ka bi duk wanda ke jikin shugaban kasa ko wanda ke jikin vice president ko wanda ke jikin kaza, ka ɗauki kuɗi ka riƙa basu. Duk mun mulkin nan lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari, mun san yadda ake wannan abubuwan. Za a ɗauki kuɗi a je a bamu wannan, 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 saboda mai ba ka san a kore ka, ba za a ga laifinka ba. In laifinka ya zo, ba kwamiti ba ko uwar me za a saka, babu ta da za a wannan kwamitin ya ce ga mai ga laifinka, ka riga ka siye su.
Subhanallah.
So kaga Najeriya ba za ta ci gaba ba in ba shugabanninmu suna ɗaukan mataki ba. Amma yau wanda ya zanga-zanga, yau an kama shi. Shi fa zanga-zanga ya ce ku gyara, zanga-zanga ya fa ya ce yau yunwa nake yi, ban da tsaro, ban da kaza. Yau ka ɗauka ka kama shi. Yau ga wanda ke kwance cikin AC, ka ba shi mota, ka ba shi kuɗin mai, ka ba shi kuɗin makarantar yayan shi, ka ba shi kuɗin haya, ka ba shi kuɗin asibiti, ga tsaro, ga komai, ga kuɗin gama kuma yana ɗiba na ƙasa. Wai kuma shi ba iya kwatsa mishi, ba iya kore shi, ba iya mishi komai, sai wanda ya fito ko ya ce a'a, a gyara, ina cikin matsala. To in ba so ake mutane a tashi waye gari duka mutanen Najeriya sun mutu ba, me ake so da su? Ai magana ake yi kawai a budo, in za a yi ta, a yi fata ƙari. Ni abin da sa nake faɗa haka, ko da nake tsagin adawa, ni na rantse maka gidan Allah, in gaskiya ta fito kowaye zan faɗe ta. Yau in suna son su ci zaɓe, wallahi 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 talakan Najeriya bai samu abin da zai ci ba. Wallahi wallahi ba su barin su ma su yi kamfen din ma, ba ma su nemi wani abu ba.
Bare ma su zaɓe su.
Mu kanmu nan da ba mu kai shekara ta ɗaya ban je yanki na ba wallahi. Na farko ban da abin da zan ba su, ni ma ta kaina nake. Na biyu ba tsaro, ina fama na ina neman abin da zan ci, ka te wani ya waya ce ga wani ya zo a ɗauke shi.
Subhana.
Shekara ta ɗaya da wani abu tun da aka yi zaɓen gwamna na baro, ban ƙara komawa yanki na ba, sai dai wanda nake iya ɗan yi ma wani abu in mashi, amma ban iyawa in naje mutum kana iya ganin sawar 500 sun zo wajen ka, a ciki ka san wa zai zo?
Baka sani ba.
Wani kana zo zai zo ɗora ma tashin hankali da bala'i da iyalanka da komai, a faɗo kuɗin da kai kanka ma baka taɓa ganin su ba, a ce aka kai.
Subhanallah.
So kaga wannan bala'i ya kai ƙarshe wanda mu 'yan siyasa yau ba mu iya zuwa inda muke, mu kai mu ba da ba mu hau ba kenan. Ina nuna musu ne, ka gane cewa mu da ba mu hau ba, mu mun bi su kusa da mutane ma muna ganin wani abu. Su da suka yi nesa da mutane suna tunanin ranar da suka koma me za su gani. Mu da ba mu hau ba, ban da haƙƙin kowa, wallahi ban da haƙƙin kowa. Duk wanda zai ce yau wai ya fito yana jin haushi na, sai dai ya ji haushi na saboda wani interest nashi wannan, amma ni ban ci haƙƙin kowa ba, ban da haƙƙin kowa a kaina, daga na iyali na sai na yan uwana. But amma ban ma iya taka gari na saboda ban da abin da zan ba saboda cikin bala'in da suke.
Subhanallah.
Wanda ke kai kuma bai iya zuwa ma ya musu, so yana tunanin zai koma ce zai ya taho neman zaɓe.
Bai yiwa.
So wannan abun ko da muke tsagin adawa muna gaya masa su gyara, saboda yau demokaradiyyar nan mu ma ba za mu so a ce yau mu ne muka tai, yau mun je kamfen mu kaɗai ake malale ba, an ɓata ta. A demokaradiyya abin da aka sani, kowa ya zo ya nuna jin daɗin shi, ya nuna walwalar shi, ya nuna yancin shi, ya nuna ya cewa yana da yanci, zai iya neman abu kaza, zai iya neman abu kaza, ba wani zai nema ba, wani ba zai nema ba. A'a, ba za a yi ma mutane Ɗauki na ɗora ba, saboda abin da za a tafi da shi in aka tafi haka nan gaba su ba za su iya cin zaɓe ba, sai dai su ɗauki ɗaura wanda mutane ba za su yarda da shi ba. So kaga siyasar nan, tunda ba su yi nisa ba har yanzu shekara ta suke, suna da damar da za su gyara, suna da damar da za su gyara ƙasar nan, a samu wani abu da za a ce mulkin demokaradiyya ya kawo ci gaba. Ba ma fatan yau Allah ya kawo ba mulkin demokaradiyya ake ba ma fatan wannan rana, kuma ba ma supporting wai a fito a yi zanga-zanga, but amma za ta kai ni da kai da wani jami'in tsaro da wani wanda ke kai bai isa ya hana wani ya fito ba ya nemi yancin shi.
Lokaci zai yi.
Lokaci ne zai nuna kanshi. But amma kafin wannan lokacin ya zo, su nemi yadda za su yi abifata, yadda za su yi su toshe wa'innan wajajen, su toshe wa'innan wajajen, sannan kuma su aje adawa, su aje wani abu, su riƙa neman opposition party. Wannan bala'in ya cin mana. Ai siyasa da aka sani, ai an san cewa ana collaborating in wani bala'i ya sauka.
Na'am, a yi haɗaka.
A yi haɗaka, a gaya za a yi a taimaki ƙasa. Kafin lokaci ya zo ana sura shekara ɗaya ta siyasa, kowa ya kama gaban shi.
Kwarai da gaske. To, baya ga waɗannan a matsala a shafi tattalin arziki, bari mu leƙa siyasar ƙasa. An jiyo madugun jam'iyyar NNPP kuma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a jihar Katsina yana bayyana cewa jam'iyyar ku ta PDP ta mutu kurmus, sannan kuma yana ganin cewar ya bugi ƙirji ya faɗa da bar murya cewa shine zai iya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027, wanda ya ɗaura cewa duk ummul abasa abin da ke faruwa a jam'iyyar APC ita ce take da alhakin duk waɗannan batutuwa. Me za ka yi cewa?
To, ni abin da ce, ka san kowa da ra'ayin shi. Ni kaina yanzu ina iya fita mu ji ƙirji da ina da yan wasu kwabbai, zan ce maka wala zan iya ce shugaban ƙasar Najeriya. A wannan magana gaskiya faɗa, a wannan era da ake ciki, a wannan situation din da ake ciki, duk Najeriya babu wanda ba zai iya hituwa ba ya nemi shugabancin ƙasa ya ci. Duk lalacewarka na wai wallahi in dai kafi wanda suke kai, wallahi za a zaɓe ka. Ba ma wai shi ba, wanda ya yi gwamnan Kano shekara 8, ya yi sanata, ya yi minista, yana da experience, yana da abubuwa da yawa, yana da gogewa. But amma ina sai in gaya mashi cewa duk Najeriya ba party, duk Najeriya ba a yi party da ke da structure tun daga polling unit har zuwa international national ba kamar PDP. Kuma shi shugaba na ɗarikar Kwankwasiya, Kwankwaso, muna ganin mutunci shi, muna darta shi, but amma za mu gaya mashi gaskiya, har yanzu bai yi partin da bai da partin da ya yi structure wanda zai kai shi har ya ci zaɓe. Ina ya ci? Ko da aka zaɓen 2023 iya kashi Kano. Mai girma Wazirin Adamawa, duk Najeriya ba inda bai samu ƙuri'a ba, ba inda PDP ba ta samu ƙuri'a ba.
Kwarai da gaske.
So maganar wai ya je ce wai PDP ta mutu ko PDP ba ta iya cin zaɓe, dan Allah dan Annabi kai deceiving mutane ka. Kuma shi ma girman da yake da shi wanda mutane suke gani, wanda suke tunanin cewa ya san siyasa, ya san siyasa, ya nuna kuma ya je ya dukkan da kanshi a gane cewa shi ya kashe wannan Kwankwasiyai. Saboda a girman shi yadda muka tunani, mun tunanin a siyasar shi Abubata ta wuce tunanin ya fito har ya je kamar garin Katsina, wanda garin Katsina shi yana ɗaya daga cikin wanda ke producing shugaban ƙasa. Gari mai daraja, gari mai girma, wanda yake iya sa mutum ya ci zaɓe na shugaban ƙasa, wai ka je kana irin wannan magana, ka ce wai gari na PDP, wanda duk abin da ka gani a garin Katsina PDP ta gina shi. Duk abin da ka gani, ban ebe maka, duk abin da ka gani, ko shi gwamnan da ke kai yanzu, abin da yake bi yana bin tun abin da tsohon shugaban kasa marigayi, Allah ya shi, Umaru Musa Yar'adua, shi yake bi, saboda tsohon yaron shi ne. Shi sa na ga maka duk Najeriya ba a yi wa'inda suka san me suke ba, in dai a siyasa ne, wa'inda za su iya taimakon al'umma, wanda in ka bi su suke da structure, kowa ya san level nashi, kowa ya san inda ya kamata ya tsaya. Yau a PDP ne, a APC ne, dan APC wanda ke shugabantar APC yake iya cewa a cire wani, a sokar daga wani daga mukamin shi wanda aka zaɓe a siyasa, wai ya kira waya a cikin house ya ce wai a soke shi daga wannan mukamin nashi. Ai siyasa ta lalace. APC kamfani ne, ba wannan ba ne na siyasa, kamfani ne wanda ba jam'iyya bace, kamfani ne wanda a su kawai damu su ya za su ci riba, damu su ya za a ko in kai musu abu su kore ka.
Subhana.
Ya za a yi ka gama musu wahala kawai su kasan kamfani ne, su za a dan jefa maka abu, amma duk ribar da aka samu zai dawo kawai ma abin ɗin kamfani ya taru.
Asusun.
Wani sai so su kawai kamfani ne, ba wai sun yi organizing cewa yadda aka yi structure PDP ba. Su haɗaka ne lokacin interest ne kawai aka amfani da shi, ba an yi shi ba ne ba in ba interest ɗinka ba interest na, an yi shi ne kawai Wanda su ko interest wasu fi mutane, saboda suna da yaƙinin kawai wani ya zo zai iya cin zaɓe, mu ɗauko shi wannan, bara a rubuta ko abin da za a rubuta. Aka rubuta shi constitution ɗin ba tare da abin da zai taimaki 'yan jam'iyyar ba ko ya taimaki mutanen ƙasa. Duk wanda ke jam'iyyar PDP ya yi zaɓe ya faɗi a jam'iyyar PDP, in dai tana mulki, za a nemi yadda za a yi a taimake ka, saboda kada ka zo na cikin wahala, saboda mutanen da kake da su ka ci gaba da tattala su, sun san za su yi masa amfani. Wanda yake party, tun daga polling unit akwai daidai gwargwado abubuwan da ake musu lokaci ba lokaci, saboda kasu daga yara har su je su yi wani abin da ba dai su bata fatin. Sannan kuma kai baka isa ka shiga abin da za a ma al'ummar kasa ba. PDP tana da tsari wanda muka taso tun kayan mu ma mu zo mu shiga wannan fagen siyasa, muka ga tsarin da suke yi. Shi yasa ko da muka tashi yin siyasa, ba mu ce muka tafi wani party wanda muka gan shi yau tsilindin ko ya faɗo, wasu mutane wanda suke da interest ko suna son su zaɓe suka haɗa shi. Wannan an yi shi da interest ɗin kowa na Najeriya ne. Wallahi PDP constitution ɗin ta interest ne na Najeriya kawai. An yi amfani da wasu wanda ba su kishi. Duk inda ake, ko a gidan mutane yau ka haifi yaya, dole sai ka samu akwai wanda ba da ka iya da shi. Akwai wanda za a gani hankalin shi ba isasshe ba ne ba, bai da manners, bai da abubuwa da yawa wanda kai magana ma zai ma ita bai respecting naka a kai ka haife shi. So a cikin PDP muna da irin wa'annan mutanen wanda kwaɗayi da son mulki da ba su da su, ba su ganin darajar gidansu. Su sun gwamnati su je su taimaka ma wasu wanda ƙarya ce, babu taimakon da suke ma al'umma, kuma ba su da al'ummai. Kawai dama ce suka samu, suna da kuɗi, suna da mai, suke ta wani babake da suke kaza, suna faɗa da waɗanda sun fi ƙarfin su. Kuma magana da ake yi ta fati, fatin PDP, duk wanda ya sani babu fatin da yanzu zai iya yake da hamayya wanda yake iya hamayya ke iya gaya ma waɗanda suke saman mulki gaskiya kamar fatin PDP. Shi ke da ƙarfi. Ƙuri'a da aka samu, Labour Party da ta zo baya baya da Peter Obi ya ɗauke ta, tafi Kwankwaso miliyan nawa ta samu?
Ita ce take gaba da
So Kwankwaso bai kamata ya magana ba, har shi ya fito yana magana. Ni Kwankwaso zan iya magana da zan iya yin ta wallahi.
Na'am, za ka yi fiye da ita wataƙila.
Miliyan 1 ya samu, ko ni ne to gwamnan Katsina ya samu shi, ina ya samu miliyan 1. Yadda nake yaron nan, wallahi zan samu ƙuri'a miliyan 1. Wallahi zan iya samun ta. Amma yau da mun ga ya samu irin ƙuri'a da Peter Obi ya magana, yana magana ma mu za mu shiru ba ma mu iya maida mutane. Amma ni kaga ni ƙarami ma maida ma mai girma Kwankwaso murtani, amma abin da ya faɗa ne bai kamata ya faɗe shi ba. Ni na yi ƙarami ma in maida mai murtani wallahi.
Na'am, an sha ganin ka kana ta rubuce-rubuce akan dan takarar gwamnan ka, Sanata Lado. A iya cewa al'ummar jihar Katsina sun yi kishirwansa, kuma suna da bukatan ganin cewar gaba ya zo ya wakilce su.
To, ka san shi mulki Allah ke ba da shi. Kamar mu Katsina, abin da ke damun mu akwai, kamar da na ga maka, a PDP muna da mutane da aka turo mana su tun irin wajen 2011.
Bakin haure.
Aka turo mana su, suna shigan mu, suna ta wasu aiki wanda suna da lokacin daman da za su fito abin ya fashe. So a lokacin da Allah ya ba mu dan takarar gwamnan mu, lokacin da ya samu nasara, babu yadda ya iya, aka zo aka ce ya ban mu wani, shi kuma ya ce ba zai bari ba, saboda yana da kahiya, mutum ne jajirtacce, wallahi mutum ne wanda magana ɗaya ke yi. Shi kuma mutum ne wanda ke jin maganar iyayen shi.
Allah sarki.
Shugaban ƙasa ya ɗauki waya lokacin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, ya kira baban shi waya, ya ce muna son ɗanka wane ya janye ma wane. Ko a ya kai a Najeriya, shugaban ƙasa ya ɗauki waya ya kira ka, ya ce ma yana roƙon alfarma wane ya yi kaza, in dai wanan ne yana ƙarƙashin ka, ya san ka san cewa ka isa da shi, zaka ce mai janye, kuma dole ya janye. Ya janye, suka ɗauki wani abu kuma suka ba, suka ce ga je yayi, wani lokaci in Allah ya zo za a bashi. A siyasa ana yin wani masala wanda yau shi jagoran mu na jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Dan Marke, yau da bai anshi wannan abin ba, da bai kawo inda yake ba. Gwamnati tana iya karya kowa. Amma yau wasu waɗanda suka je suka yi, tun da suka yi tsallake-tsallake, suka je suka ci gwamnati, suke da kashi a jikinsu da mai, yau sun dawo jam'iyyar PDP, mun rufa masa asiri, mun anshe su. Wai yau su ne suke fita suke cewa wai jagora Sanata Yakubu Lado Dan Marke shi bai kai ya mulki Katsina ba, wanda su kansu ba su kai wanda ke kan ma mulkin shi kan shi bai kai mulki Katsina ba, tunda ba kowa ba ne shi. Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya fi shi arziki, ya fi shi Structure tun daga local government, tun daga polling zuwa kaza, duk wanda ka sani shi tare ke talakawa. But amma Allah bai bashi ba, sai ya ɗauka ya baka. Yau hakun isa ku ce wai wani bai isa ya zama mulki, bai isa ya zama ba. Abinda ba faɗa mai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai iya mulkin Najeriya ba, bai ma isa yin shi ba. Allah bai yi shi ba.
Yayi.
Allah shi ke bada mulki.
Ya gama ya tafi.
Kuma wallahi duk magana da ake yi cewa wai da ake ta magana wai wani na da PhD, wani me tsina na yau kana ta kan secondary school, in zaka zo kai mutane abin kirki, wallahi kafin me kafin Mungo Park ka fi shi daraja, ka fi shi sanin komai mu a wajen mu, saboda ka zo ka ce kana da kaza, kana da kaza, kana kai professor ne, ko kai kana da PhD, ko kana kaza, ka zo kana kwashe kuɗin al'umma, ko ka zo baka yi ma al'umma aiki ba, ka wasu sun kwashe, in ka ba kwasa ba, me ya amfanin karatun naka? Amma wannan mutum ne wanda yake jikin talaka, bai taɓa barin talaka, wanda yau in aka yi zaɓe aka faɗi yana iya spending daga naira biliyan 1 har naira biliyan 4. Na rantse maka da girman Allah, daga nan har a gama, har zaɓe ya zo, zai talakawa yana yin tituna, yana ɗaukar kuɗi yana badawa, ana zuwa ana ba mutane a asibitoci, yana zuwa yana borehole borehole, yana yin mai so wanda bai sanin mulki har zai iya yin ta kuɗin shi yayi, ina ga ya samu. So magana ce ko ake ta siyasa ta interest cewa Yakubu Lado Dan Marke in ya ce zai abu, wai dan yau ka taimake shi a mulki, wala ba wai dole ya ji maganar ka ba. Shi in dai abu ne wanda zai je ma talaka za a ci gaba, shi wala shi yasa gaba. Ba magana interest ne. Su wa'annan manyan da gaskiya ta accusing nashi ba sa son ya zama gwamna, ba sa son wannan zai za su fito su ce bai da kaza, zai za su fito su suna da interest ne na cewa in zaka gwamna a jihar Katsina, sai wanda zai ji magana su. Abin da sanin haka, abin da zone ɗaya muka fito da shi, mun fito Funtuwa zone, sun ba mu mun gwamna, ko suka ba muka gwamna, sun ba ma Dallatin Katsina Aminu Bello Masari. Amma Aminu Bello Masari mutum ne wanda ya ka same ya ka rushe shi ba zai mai dama ba.
Saboda haƙurinsa.
Saboda haƙurin shi. Yau ya zo ya bar mutane, mu da yankin mu muka gwamna bai tsine na mana komai ba. Ya bar wasu suka kwashe kuɗin jihar Katsina, suka yi abin da suke so, shi bai kwasa ba. Mu da ma kwasa yankin namu da zo dan giggina mana ma abubuwa ma mun samu, to bai ma kwasan ba, ya bar wasu can sun kwasa. Saboda wa'annan kabasin da kake gani, yan Katsina Central su ne suke yin makarkashiya wanda su ba sa son mu yankin mu irin su Funtuwa zone da Daura zone mu samu mulki. Kuma wanda in ilimin ake magana, ba mu suka yi ba, ba yin mu masana suka yi ba, yin magana, amma sun karya mu da bala'i saboda su interest su duk wanda ba zai bi su ba. Mu kuma yankin mu muna da irin taurin zuciyar nan na mu in ba za mu abu ba za mu shi wani bai isa ya samu yi ba. So suna amfani da wannan damar ne suna hana mutane su yi abin da ya kamata, suna fito da wasu maganganu wanda ba su da kai ba su da gindi. Amma mu muna faɗa ma al'umma cewa duk abin da za ka yi, ka yi tsakani da Allah. Zaɓe ba a baka kuɗi ba ne kai zaɓe, shine abin da ya kamata ka yi. Ka zaɓi mutum da ka san kai yaƙini gare ka na kayi addu'a cewa kana da yaƙini wannan mutum ne zai kawo maka ci gaba, zai kawo maka abubuwa na tsaro da ake magana, ba wanda ya ce zai shiga ya yaƙi, zai kaza, zai kaza, zai kaza, lokaci yayi kuma bai yi ba. Wannan lokaci ya zo wanda kai ba sai an ma hisabi ba. Hisabi Allah ya riga gama ma shi tun a nan duniya, wanda duk ya baka wa'annan shugabannin ƙasar da muke ciki, kai ka san kayi laifi ba, laifi muka yi babba, shi yasa Allah ya ba mu hukunci. Sakamakon mu da muka samu shine aka ba mu wannan shugabannin, mun yi laifi ne babba. Amma in ba haka ba, babu shugabannin da zai ɗauki litan mai yau ya maida ma ita kusan naira 1,000. A yankin ƙauye ana sai da 1,200. Ba ƙauye ina ya ga naira 1,000 da zai je ya sai maka mai ya tara injin janareto, nawa zai samu? Injin niƙa da za a samu a wannan nawa ne? Da wutan nan ma ana samu, wukar ta yi sauƙi sai a wannan. Sannan yawwa, akwai abin da muke son ba mu gwamnati shawara kan shi, cewa yanzu an ƙara litan mai. Mai ya kai wannan, alternative shine a yi CNG. CNG gas a sa motoci. CNG gas nan ana sai da shi miliyan 1 da wani abu, wanda za ka haɗa abubuwan kasa shi. A Najeriya mutum nawa ne ke da miliyan 1 wanda zai iya haɗa wannan abun? Abin da ya kamata ya yi, ai muna da ribar da NNPC ta ce ta ciyo, ko gwamnati tana da ribar da ta ce na subsidy da ta wannan. Ya kamata duk wani gidan mai da yake wanda yake under NNPC a umarce shi da a shi zo a yi odar wa'innan CNG, abubuwan CNG gas nan a karya shi wanda bai wuce farashin naira 250,000 zuwa 300,000. Duk wanda ke da mota ya je ya siya wannan abun farashin 250,000 zuwa 300,000, ya samu mota shi Ya sa wannan CNG gas din, wannan bai wuce naira a cika ma shi, wannan bai wuce naira 4,000 ba, naira dubu dubu abin da tsaka shi naira 6,000. Za ka iya kilomita 200, 300 da shi. Kaga wannan in an kawo wannan sauƙin, mutane sun samu wannan. Kaga dan mai ma mutane su bashi, mai kuɗi wanda yake da arziki ya sha litan mai yadda yake so, tunda ƙasashen da suka ci gaba mai ma na fetur ɗin da ake saidawa hawan hawa ne, iya kuɗin ka iya shagalinka.
Kwarai da gaske. To, baya ga wannan, menene ra'ayinka dangane da labarin da yake cewa kafin mu fara wannan shiri ya nuna cewar jami'an sanda na farin kaya tuni sun je su sun kama shi shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero, wanda kuma hakan baya rasa nasaba da irin abubuwan da suke faruwa, musamman yanzu kanin man fetur, ana ganin wata kira ƙungiyar kwadago ta bazama yajin aiki ko kuma da tsaye da kasan nan ce ba su yadda da dai makamantansu?
To, shi bawan Allah me yayi? Shi dai ba shi ya cire subsidy ba. Ba shi ya ƙara kuɗin mai ba. Ka gane? Kuma ita hukumar farin kaya ya kamata ta gane cewa ba komai ake tunzura mutane ba, saboda wannan abin da suka yi kamar tunzurawa ce. Wannan shugaba ne, kuma shi duk inda shugaba yake, ka diba ka gani, me yasa kaga ana bin malamai a hankali? So da wannan shugabancin da suke, suna da mutane da suka sa musu aƙida wanda ba abin da in suka ce su yi ba za su iya yi ba.
Kwarai da gaske.
So kamar haka wannan mutumin ba ho kara zube yake ba, ko ni da gannan ba kara zube nake ba, ina da mutane, ina da magoya baya. So da ko da ne zaɓe na sami kuɗa ta fi 38,000. Ka ko na wuce wasa.
Kwarai da gaske.
Balantana wanda ke shugaban kwadago Ta ƙasa ga baki ɗaya, ka ce ka je ka yi mai kamun kaza ka tafi da shi, ai baka kyauta ba.
ta ƙasa.
Ai ba a yi adalci ba. Kuma da ya ce a hito a nemi haƙƙi da kai ya ce a fito a nemi aiki ko a tiyaje aiki ko ba ma za a zo aikin ba.
Lokaci ma alƙali ne.
Ba za a zo ba, ko ya ce a yi mutane ba su zuwa. Kana ɗaukar 70,000 ina za ka iya zuwa da litar mai ₦1,000, ko duk kullum ₦1,000 ma ba shi ₦1,000 ta kai ko ta aiki, kai ba za ka ci abinci ba?
Aka ci abinci.
A wata sai ka ci 30,000. Kai in ka je ba za ka ci abinci ba? Ba ka da iyali, ba ka da yan uwa, kai kanka ba ka da abin yi, wani abin nidin da kake nidin kai wani abin da za ka taimaki rayuwarka. So magana kama shi ba shi ba ne alternative, ba shi ba ne da yana nan da bai nan, da sun ɓoye shi, da sun bar shi, da sun kashe shi, da yana da rai. Mutane sai sun fito sun nema abin da suke nema. Ma'aikata ba za su je aiki ba, ba wanda zai ɗaukar maka aiki je yana wannan abu. Kuma yanzu alkawari suka yi, alkawari suka yi. Shi yasa ka gani mutane ake cewa akwai magana da Buba Galadima yayi. Yace dan siyasa kakka yadda da shi, ni kaina nan kakka yadda da ni, saboda sai na zama zaka gane waye ni. So su shugabannin kwadago sun yi mistake, su ma suna da nasu matsala. Bai yiwuwa don wani ya kira ka ya sa ka ɗaki ma daɗin baki kawai ka ce ka yarda da abin da ya ce, da ka fito kawai ka ce bari ka je ka shawara da al'ummar da suke da haƙƙi akan wannan abin. An musu rufa-rufa, an masu yaudara, an masu barazana, an masu in ma siyan su aka yi an siye su, in ma mai mu dai ba mu san me aka yi ba, tunda kullewa aka yi. Sai da muka fito aka ce mun amince, suka ce sun amince, an ce idan aka ba su wannan kuɗi da suke requesting za a kai litar mai yadda aka yi ta yanzu.
To ka gani.
Yau nawa aka ba su? Ba ba su abin da suke so. Yau litar mai ina take?
Ga tan ta je abin da aka musu barazana da shi.
So kaga wa'annan wannan gwamnati da kake gani ita abin da sa ta bambanta da shugaban lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari, su lokacin su mutane ne ko da za su fito su faɗi magana, ko ta ma zafi ko ta ma daɗi, wannan ruwan kama dai. Su kuma wa'annan mutane ne wanda sun iya lagon yaudara, sun san inda za su kai ka su kulle ka.
Zurfi.
Ka gane? Zai kulle ka ba yadda za ka yi, sai sun kulle ka sannan sai su fito su faɗa abin da za su yi. Su suna da hikima da wayo, amma in ba haka ba, ta yaya za a yi wanda aka alƙawari da ku, aka yarjejeniya, aka ce kaza, a'a za mu ba da wannan abu a soso kaza, ba za mu ƙara kuɗin mai ba, zai zo na amma ku ɗauki 70,000 mun mai sanin maku duk shekara 3 za mu zo a sake diba wannan ƙarin albashin. Ko kuma rawar jiki, jikin ku na rawa da yake akwai kwaɗayi, ka gane? Ila an ba su wasu metan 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 an sun saka a jihu, kun yadda kun sa hannu, har an kawo abin nan an zartar da shi. Gwamnati jiya ta ba su lokaci aka zartar da komai aka gaza, sannan yau kawai an waye gari farashin mai ya canza. Kuma farashin man nan yau sai da kuma kamfanin Dangote ya fara ma aiki, wanda muna tunanin cewa an daina fidda shi, A je a siyo dala, a ce dala, a ce kaza, an ce ma da naira mu za a saida shi. To abin da aka ce za a saida da naira mu, mai tara shi? Tunda naira mu za a saida ma Dangote, kuma Dangoten nan ya ce mana mu abin da ya faɗa shi san cin baka a cikin maganar abin ishin kamfanin Dangote akwai tuka da warwara, akwai abin da ya kamata ya fito ko ya nemi masana shi in bai iyawa, tunda bai da lokaci, babban mutum ne.
Sai fashin baki.
Sai fashin baki a mutane awareness, mu gane wai ina aka fuskanta da wannan al'amarin, saboda mutane su samu sauƙi a rayuwa. Yau in mu san ba sauƙin nan, ba sauƙin nan, ko mu kama gaban mu, mu ma daina wahala, mu haƙura. Allah dai da ya mu shi zai ba mu abin da ya ci, kuma iskar mu ba a isa a janye ta ba. To ya gaya mana gaskiya cewa man nan da ake saida mana dala ake saida mashi, a'a, man nan ni ko an bani ne a in tashi a biya ni, ka gane?
Na'am.
Kuma ba da naira ake samun shi. Kai ya ba da gaya mana gaskiya, biyan shi ake kamar da ake biya, ake zuwa taco mai ƙasar waje, shi ya tace ba mu Najeriya manta.
Shikenan.
So in ba haka ba, bai yiwu a ce kai yau an saida ma mai kuma baka da damar da zaka saida man kai da kake so. Ba inda ake wannan. Sannan in ma da sun ce sun same doka kakka wuce wannan farashin, to yau a ce kuma su ne suka ƙara kuɗin mai. Shi fa lokacin fa kafin shi ya wannan ana hajatacin cewa mai ma zai sauka. Shi ya fito ya magana ma da kashi mai zai sauka idan ya fara tace mai, economy Najeriya zai yi sama, za a samu ayyukan yi. Yanzu sai ka gaya wani kamfani ne zai ci gaba da riƙe mutane a wannan tsadar rayuwar? Waye yake wani kasuwanci wanda ke cin riba? Ina kasuwanci, na rantse maka da girman Allah, abubuwan da na siyo as last 2 months zuwa yanzu da aka ramin 30%. Ina international business. So yau sai ya kai ga yanzu ina sai in ƙara sin kayan nan, in na siyo shi ban ma iya saida mu wanda ke sarin kayan, ban iya saida mashi. So dole sai na jira dala ta sauka sannan in ƙara siyo wani abu. To me zan ci? Kaga sai dai in ci abin da nake da shi, kuma kuɗin yau da gobe zan cinye ta, ni ma in dawo na kowa ɗaya da wanda shi ma bai da shi. So kaga Najeriya ba a shirya ta akan a taimaki mutanen Najeriya ba. Yau in ba kasuwanci babu Najeriya. Kasuwanci ne shi ke riƙe mutane. Zaka ɗauki mutane koya ne mutum, zaka iya ganin mutum yana ƙaramin kasuwanci, amma za ga sama da mutum biyar mai Indomi ne yake yi, sai kaga kamar mutum biyar suna aiki a wajen shi. Akwai wanda ke taya shi yana juya, akwai mai wanke wanke, akwai mai yanka kaza, akwai mai kaza, akwai mai kaza, sai kaga suna amfana, suna ci.
Kwarai da gaske. To a honorable, a daidai lokaci bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo za mu ba masu kallon mu dama domin shiga cikin shirin. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun da Honorable wato Nasir ya bayyana mana wasu batutuwa da kuma jawo hankalin gwamnati da kuma wasu shawarwari da dai makamantansu. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura game da ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana na ra'ayin. A yanzu kan kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun jidda tattauna na take kasancewa. A da yanzu wannan lokaci za mu ba ku dama don shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
To alhamdulillah, ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajji Abdul, barka da rana, barka da gobe.
To barkanka dai Habo ga kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Bako, barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To yana amsawa.
Amma wannan bako yana jin ka wannan Katsina ne ko?
Eh lalle dan Katsina ne dai, kayan ku ne.
Lalle na ji ai duk abubuwan da ke yi yayi shi a jihar Katsina. To farko dai zan fara da Allah ya komo da shi gida lafiya. Zan fara da shi Lado Dan Marke.
Amin. Na'am.
To mutum ne Allah ya shi da farin jinin siyasa kuma ya ba shi dama a siyasa. To amma mu gaskiya tsakanin Allah ba mu ƙara sake zaɓar wannan bawan Allah ba.
To me ya faru?
Yawwa, ni elda na shi ne nan gun na hadda elda na shi ne nan hadda da Huntuwa da Malumfashi zuwa nan da bai ɗan kenan.
Na'am.
Ba irin fafutukar da mai wannan ba Allah ba domin ya samu yi, amma shi matsalar shi ko da ya samu wannan kujera sayarwa yake yi. Maimakon mu da muka fito kwarkwatan mu muna kan bawan Allah nan domin muna ganin zai ga mun da kiɗi a cikin ruwa a cikin tun daga tun da ba siyasa ba lokacin da yake yin siyasa shi baya ci.
Amma ina mai tabbatar maka in za a zaɓe sau 1000 sai ya sai da kujerar nan sau 1000. To mu a yanzu tsakanin Allah ban gaji da zaɓen shi ba, za mu ƙara zaɓen shi ba. Don haka ma ya je ya gaya wa kila dai zan ya ce eldan shi na nan dabai ba zai sake zaɓen shi ba, kuma da dukkanin al'ummar su ba za mu yi shi ba.
Bisa wannan dalili naku.
Bisa wannan dalili namu.
Ko da yake naka ma za a ce.
Ina cin zaɓe sai dai a je a dankara mishi kuɗi kawai je su ci wannan zaɓen ya dan wannan abu. Sai magana Kwankwaso da ya shigo birnin Katsina yake cewa ai PDP ai karamar jam'iyya ce. To ai wannan shi Kwankwaso wannan ai kan shi ma dariya wanda yake shi jama'a shi da a Najeriya ba wanda ya zaɓe shi, a jihar shi ce kaɗa ka zaɓe shi. Yadda yake ni ma na yi asarar ƙuri'a, na yi masa ƙuri'a, amma duk da haka kaga ai abubuwan da aka samu bai samu ƙuri'u da dama ba. Peter Obi ya fi samun ƙuri'a, Atiku ya fi samun ƙuri'a. To kaga shi har yana da bakin ma da ya zo ya ce shi da cinye zaɓe. To ni abin da nake ganin, abin da nake Kwankwaso yake so ya zo yi a yanzu, an ƙara cin nuna ya zo ya zaɓe ya ƙara zuwa, kada haɗa kan 'yan kudu, 'yan arewacin Najeriya, ya ƙara shigowa ya ƙara wargaza tafiya da ake ciki. To in dai har gaskiya ke so Kwankwaso so ke zo yi su samu mafita tsakanin da Atiku ko Peter Obi ko shi ɗin wani jam'iyyar guda ku je su maja, dole wani ya haƙura ya bama wani. In dai aka yi haka za a iya cimma nasara a kan, amma in ta ce nashi zai ware, to mun tabbatar da cewar duk fitar da ake ciki a arewacin Najeriya har da shi ake kunna ta. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya Habu ga kantin sauƙi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ya gari, ya harkoki, ya
Wa muke tare kuma daga ina?
Madalla, alhamdulillah, madalla. Wato daga da da abun na kawo jahu.
To ka ɗan rage sauta kwan talabijin ɗinka.
Ta kuke da abun na kawo jahu.
Sai ka rage sauta kwan talabijin ɗinka, ba ma jinka da kyau.
Alhamdulillah. Ya koyi kana jina?
Muna jinka yanzu.
Akwai wato abubuwa kan wayannan abubuwan da ke faruwa da dambarwar harkar siyasar da ake fama ita, kamar ɓangaren Kwankwaso. Cewa shi zai yi takara ya ci zaɓe shi kadai, wato tsarin nasa ya zama kamar ma shi irin mutum ne mai ƙoƙarin wargaza tsarin haɗin kan Arewa da ma haɗin kan Najeriya.
Me yasa ka faɗi haka?
Mu talakawa yanzu mun ga inda muka dosa, mun ga irin bakin mulkin da ake yi a Najeriya a yanzu haka. Ƙoƙarin mu ba wai mutum wani ko hewa da kwa wanda zai iya tausaya wa talaka ya kalli tsarin da ake ci wajen sauko da al'amura, mu shi muke nema. Amma ƙoƙarin raba kan al'umma, wannan abun kamar sake izin yi wa wa'annan mutanen kamfen ne su sake ci gaba da zama a kanmu, suna yin abin da suka dama a kanmu. Saboda haka mu abin da muke fata, yan takarar Obi da shi da Kwankwaso au da shi da Atiku su haɗa kansu. In sun haɗa kansu, iya su ma a ƙuri'ar da aka yi, in ka kalli margin ɗin ya kai ci zaɓe, ba sai sun nemi kowa ba, shi ya je abin da zai yi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Sannan kuma halin da muke ciki akan talakawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, barka da muke tare kuma daga ina?
Sunana Mustapha Sambo daga jihar Bauchi.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Sunana Mustapha Sambo na ce daga jihar Bauchi.
Ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Wa alhamdulillahi, a wannan maudu'in da kuke tattaunawa da honorable, ina ma honorable barka da zuwa.
Yana amsawa.
To madalla, ya yi maganganu mai ma'ana kuma na ji daɗin maganganunsa, ya taɓo abubuwa da yawa. Farko dai akan maganar da zan yi da shi a dan faɗa maganar Kwankwason nan. Kamar yadda wannan ya magana na baya ya magana a Kwankwaso da shi a kullum shi kansa yake so. Baya son ci gaban Arewa sai kansa da wannan kwankwasiyar san kawai. Amma ya kamata su haɗa kai da Atiku su kawo mana mafita a Arewa da Najeriya baki ɗaya. Shine shawara na. Na biyu kuma akan maganar NLC. NLC sun bari sun yi agreement ba tare da shawara mai kyau a kwakwalwarsu ba. Yanzu an ce da ba da minimum wage 70,000. Up to today babu wani response daga federal government, ba wannan ba su fara implementing ba. Kuma gwamnatin Buhari da ta wuce da ake ta zagin Buhari, Buhari lokacin da aka yi minimum wage a 29,000 NLC suka tsaya, ya ce a mai da ita round figure ta zama 30,000, kuma ya implement a cikin kankanin lokaci. Shi ne kamar magana da wani rabu yake faɗa, ya ce wannan gwamnati akwai yaudara, kuma gaskiya ne, akwai yaudara, akwai rashin sanin me suke yi, saboda 'yan Najeriya za su yaudare su ce za su yi kaza, kuma su.
Da ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu, ya kawo mana shugabanni wanda za su yi tausayin mu da kuma ci gaban lamuran mu a Najeriya ba.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fadar jihar Gombe.
Na gudumawar ka cikin shirin.
To, gudunmawa na dai, babban bako ya fashin baki, Allah ya saka da alkhairi. To, Najeriya dai, Najeriya mai abun mamaki. To, wannan dai harkoki da wannan dagulewa ta ƙasa da wannan harkoki na mai da aka sa gaba ake ta kwam gaba kwam ba. To, duka dai kamar da shirin ka na safe na cewa yanzu dai kowa shi zai san yadda zai da bakin aljihunsa, sai kowa shi ya san tattalin arzikinsa, mutum ya bi tattalin arzikinsa a hankali ya ga abin da zai fishe shi. Sannan kuma wannan maganar mai kuma na ɗan ta dama shi tuntunin dama abin da kullum lissafin da muke yi nake cewa to shi dai ci gaba kullum daga kan taliyarsa da fulawarsa da simintinsa, dama shi ne mutum zai auna mizani. In ka samu sauƙi a wannan, to a mai ma za ka samu sauƙi. Idan kuma ka san baka samu sauƙi a nan ba, to wannan ma shi ma yanda aka dama haka za a sha. Sai dai mu ta fatan na makoki ban Allah. Sannan kuma wannan haɗaka da wayannan manyan jam'iyyu suke so su yi na yan adawa kenan misali yanda ake faɗa, to su wannan haɗaka na su da kullum da su ne a PDP, su ne a APC, su ne a APC, da su ne dai mutanen. Sai dai abin da za su yi ɗaya ne, su yi da kyakkyawan niyya na cewa yanzu kan mun yi kuskure a baya kuma gyara za mu yi. Shi ne kawai abin da zai bambata. In dai ba wannan ba, to gane dai a can ɗin su ne a nan ɗin. Sai dai fatan Allah ya gyara mana, Allah kuma ya kintsa mana, ya shirya mu, Allah ba mu ci gaba a ƙasar nan, kuma Allah ya sa su yi da kyakkyawan niyya a haɗakan da za su yi.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan ka ko ce haɗaka na daidai, wannan gwamnatin kan za ta tafi ta ba mutane waje.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. To, ga mai kira na ƙarshe saboda honorable zai yi tsokaci a cikin mintuna 4. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na gajiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Malamai Gori, fatan alkhairi.
To, muna godiya. Menene gudunmawar ki a cikin shirin? To, da wannan kira na mutanen Malam Madori, a honorable, kaji wasu 'yan kiraye-kiraye daga sassa na daban-daban. Saboda hali na lokaci bai dai ba mu dawo mu ɗauki kiran kowa da kowa ba da saƙonni da ake ta turowa, amma yawanci na sakonnin fata alkhairi ne da bayyana gamsuwarsu da abubuwan da ka tattauna.
Alhamdulillah.
Zan so in baka dama domin yin tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye.
To, na farko zan fara da shi ɗan garinmu, ɗan local government ɗin Danja.
Da bai jihar Katsina.
So ya yi magana wadda na riga na yi ta kafin shi ya magana, na cewa akwai mutane wanda a jam'iyyar PDP a Katsina ma wanda sun diba sun ga waye yake kusa da mutane, al'umma direct, tun daga ƙauye. Kamar da na ga maka, shi ɗan siyasa ne wanda ya fara, ina jin daga kansila zuwa ciyaman zuwa abu, ya san matsatsalin al'umma ta wannan jiha tun daga matakin kansila zuwa matakin ciyaman har ya zo yayi sanata a Najeriya. So ɗan siyasa ne wanda grassroots siyasa. Kuma a duk cikin jihar Katsina ban ebe maka kowa ba, duk wanda ke jihar Katsina babu wanda ke da structure Sanata Yakubu Lado Dan Mulki. Babu wani ɗan siyasa cikakke kamar shi wanda cewa shi yana tare da talakawa direct. Wa'inda mutane wanda suke siyasa a sama, wanda suke da wani interest, wasu manyan jihar Katsina suna amfani da wannan dama don kai laifi so ɗaya, kai laifi so ɗaya, kuma laifin nan kai ba kai kai shi ba, mahaifinka ne ya ce maka wane bar kaza. Saboda kwakwan da ke jihar gwamnati ya ce ya bari, sai aka ɗauke shi, sai aka yi sakayya da abin da ya aka ba shi wani abu. Wannan abin sai a ɗauke shi a ce duk rayuwar shi gabaki ɗaya, duk abin da ya wani abu za a fassara shi, ai ba a mai adalci ba. Sannan Abu Fata, ana zaɓe ya samu ƙuri'a, ya samu ƙuri'a, wannan abin kafin lokacin kafin za a zo amfani da shi a ga mutane ko ya ci zaɓe zai sai da shi, wasu sai su ki zaɓe shi. Ana yaudarar mutane da wannan kalma. Shi ina son baba da ya magana a kai, kai ya zama cikin mutanen da wa'inda aka maida su kamar har yanzu ba su da cikakken ilimi, wanda shi yadda yake magana ya riɗe yana ma siyasa. Ya kamata ya gane yarhen siyasa, ya kamata ya gane cewa ita siyasa dole ana yarfa maka wani abu wanda zai bi ka, wanda kafin Allah ya cire ka a ce ya wanke ka haka samu wannan mulki yana daɗewa. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Kuma Allah ya zo ba shi wannan mulki. So ni ina son baba ya gane da ƙuri'a shi in bai zaɓe ba da wanda ma ke gama gana, in Allah ne ba masanata Yakubu Lado Dan Marke 2027 ne ba shi wannan mulki, zai ba shi ba tare da ƙuri'ar wasu waɗanda ake gaya ma cewa ana mashi sheri, kuma su suna ɗaukar wannan sherin. Su tsaya su daina faɗa wani abu mana, saboda za su yi hisabi ranar lahira kan abin da shi ba shi yayi ba. So ni a nan zan tsaya na wannan. Sannan na biyu, akwai wanda ya magana na kan shi jagoran Kwankwasiya, Kwankwaso, akan maganganun da ya yi. Kamar yadda ne magana ce maka, shi mutum ne wanda muka yi tunanin capacity shi Ya fi haka, sai sauko da kanshi.
ya fi haka.
Wanda ni hannu zan maida mai martani, wanda na fara siyasa ba da daɗewa ba, tunda shi ba ma uba ba ne a siyasa, kaka ne ni a wajena, ka gane? But amma yau ga ni zan maida mai martani, saboda manyan PDP ne gani yake su yi to su maida mai martani kamar sun yada kansu. So mu ne ya kamata da muke tasowa sabon jini mu maida mashi da raddi akan hidimai shi. Abinda muka lura cewa ba da tunaninmu cewa dan kishin arewa ne, dan kishi ne, saboda kishin nashi shi ya samu wasu kamar ba sa son shi. Amma sai muka zo sai muka lura ba haka ba ne ba, yana da interest na cewa shi kadai yake son ya zama. Duk ko in ka zo ka ce abu kai kadai kake son ka zama, so ba za ka zama ba. Zan maka misali. A lokacin da Wazirin Adamawa, lokacin da aka haɗaka ta 2014, aka yi zaɓen zuwa 2015, ai ya fita neman abu da bai samu, bai dawo goya baya ba.
Ya dawo goyi baya.
Shi ne sa shi mai girma Kwankwaso, duk abin da aka yi ne bai dawo sai ya diba, ba wai interest shi ya kamata ya diba ba, ba wai ya kai mukamin wai har ba a bashi wani abu na zone, wani mukami na PDP ba ko na kaza ba a bashi ba. Abin da ya kamata ya diba, maslahar Najeriya da arewa ita ya kamata ya diba, ya ki tahiya ya ja kan shi. Wannan ƙuri'a miliyan 1 da ya hau mana da ita ta faɗi, inda ya samu da ita a PDP, ai ba wannan magana ake ba. So kaga yana amfani da interest ɗin shi ne kawai, kuma bai da mashawarta wanda suke gaya mashi magana ta gaskiya da gaskiya. Suna koya magana interest ɗinsu, su ma sun sa wani kasuwanci kama a cikin hidimai. But amma in ba haka ba, ta yaya za a ce ka kai wannan capacity, ka kai wannan girman, a ce wai har akwai wani a shekarunka, har akwai wani shugaba ko yana shugaban kasa ko wani abu da zai sa ka fito kai playing mutanen yankinka, ko ya baka wani kuɗi, ko ka fito kai da batin kai ka cire ma mutane attention ɗinsu ta abin da ya kamata su zaɓa? Tunda kana da masoyan nan, kana da media mai kyau, kai amfani da media nan da mai ka zo a haɗa kai a ciyar da arewa gaba. Yanzu ba magana wai ko Atiku ya fito a bashi takara ba ko a babu, a'a, ya za a yi mu arewa mu fito da wanda muka san yana da kishi, wanda muka san cewa za a iya kwatsa mishi ma ko da ya kai wannan wajen inda ya yi ba daidai ba, wanda zai kawo mana ci gaba, wanda zai kawo mana wannan matsalar da muke ciki. Kamar yanzu a Najeriya, ko da matsalar tsaron nan ma, mu a arewa muka sami shugaban da ya zo ya shekara 4 ya cire mana ita, ba mu da ita, wallahi mu ya gama mana komai.
Kwarai da gaske, na'am, to.
Sannan maganar mai, a maganar mai na yi magana cewa muna ba ma shi mai girma shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya fito ya mutane fashin baki, ko ya sa wasu zo su masu fashin baki kan me gaskiya al'amarin nan na gidan man matatashi, me gaskiya al'amarin nan, ya ake bashi man nan, man nan na gwamnati ne ko nashi ne ya siya, ko ya aka yi, saboda kan garin ya kare wasu shi mutunci shi zube al'ummai ƙasar shi. Ana ganin mutuncin shi, ana darata shi. Kana jin wani magana da ya cewa ai za a fiddo shi ne a tsame shi akan yadda ya riƙa sai da taliya da siminti da waye da magi da kaza kaza. So mu ba za mu yi mashi wannan saurin wannan gaggawa, mu mashi wannan hisabin ba, ka gane? Sai ya fito ya magana, ya faɗi, ya yi fashin baki kan matsalar da ake ciki ta kan wannan hidimin mai, sannan shi ne za mu iya hitowa mu kuma mu ce Alhaji Aliko Dangote bai yi kaza ba, ko bai da kirki, ko bai kaza ko bai. Amma a yanzu ba mu da haƙƙi, ba mu da damar da za mu zo mu mashi wannan cin albasa a bakin mu ba za mu
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan tawar mashirin zai na ɗaya alabashi idan muka mutara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Nasir Sa'id Ahmed, wanda yake matashin dan siyasa ne mai fashin baki da shirya kan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu, tare da fatan zamu cikin goshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.